To fa, a yanzu haka dai kotu ta hana Aminu Ado Bayero bayyana kansa a matsayin sarki a jihar Kano. A jiya ne dai wata babbar kotu a Kano ta umarci sarkin Kano na 15, wato Aminu Ado Bayero, da ya daina bayyana kansa a matsayin sarki. Umarnin kotun ya kuma shafi sauran sarakuna guda huɗu da gwamnatin Kano ta tuɓe, wato Sarkin Rano da kuma Sarkin Gaya da Sarkin Bichi da ma Sarkin Ƙaraye. Sannan gwamnatin Kano da majalisar jihar ne suka shigar da ƙarar, kuma a lokacin da take zartar da hukunci, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta tabbatar da ikon majalisar jihar kan sauke sarakunan da kuma ikon gwamna na tabbatar da dokar. A yanzu haka dai mai shari'a ta gaya wa Aminu Ado Bayero tare da umartar shi cikin wani umarni na gaggawa, inda ta ce masa daga yau sai yau ya daina ayyana kansa a matsayin sarki a jihar Kano, inda yanzu haka Sarki Sunusi Lamido Sunusi yake da cikakken ikon kiran kansa tare da ayyana kansa da wakiltar al'ummar jihar Kano a ko'ina a matsayin sarki mai cikakken iko a jihar Kano. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Amin summa amin.